An fara zaman tankiya a Gabas ta Tsakiya bayan da Trump ya umarci dakarun ƙasar su toshe tashoshin ruwan Iran, abinda Iran ɗin ta ce ba za ta sabu ba. Wani harin da sojojin Najeriya suka kai bisa kuskure kan wata kasuwa da ke kan iyakar Borno da Yobe ya halaka aƙalla mutum 100. Yau shugaban mabiya ɗarikar Katolika a duniya ke fara wata ziyara aiki a wasu ƙasashen Afirka irin da ta farko tun bayan harewarsa kan kujerar. Su ga labaran yadda suke. Kwana guda bayan tashi baran-baran a tattaunawar da Amurka da Iran wanda Pakistan ya jagoranta a birnin Islamabad, Donald Trump ya umarci rundunar sojin ƙasar ta fara aikin lalata ababen fashewa da Iran ta ɗana a cikin ruwan mashigin Hormuz, lamarin da ɓangarorin ke kallo a matsayin barazanar yiwuwar sake rincaɓewar yaki tsakanin ɓangarorin biyu. Akan wanda muka tuntuɓi Farfesa Dukko Abdurrahman, masanin lamurran ƙasa da ƙasa a Jami'ar André Salifou da ke Zinder, ga kuma tsokacin da yi.
A kulliyomin ya ce an sa hannu musamman tsakanin ƙauyen ƙasashen, wanda zai fara gewayowa baya ya kawo hari ita ce Amerika. Tunda wannan nakiyoyi wanda ita Iran ta sa a cikin wannan Detroit hudda su yana da muhimmanci musamman wajen cewa lalle duka wanda zai hudda su sai ya gamu da kushin Iran. Kenan yaƙi bai kare ba, akwai har yanzu lauje cikin naɗe. Kenan yaƙi kuma za a ƙara gwabzawa, za a ƙara bugawa a cikin wannan yanki. Kusan guri ne wanda Amerika ta ɗauka tun kafin a fara wannan yaƙi, ta ba da wannan guri na cewa za ta controlling kinshi kuma ta kori Iran a wannan yanki. Kar mu mance da cewa kwanakin baya, a lokacin da shi Donald Trump, shugaban Amurka, da ya je kamo shi Maduro, president kin Venezuela, ya nuna cewa yanzu man fetur na Venezuela gaba ɗaya Amurka ce za ta aiki da shi, kuma ita ce za ta rarraba kaso ta ba kowa kaso. Kenan gurin su menene? Za su kawo dokoki wanda su ne za su aza dokoki a wannan yanki, kuma za su yi abin da sun ga dama a wannan yanki. Kenan duka wannan ƙasashe za su zama kamar shanun ware.
Dr. Dukku Abdurrahman kenan, malamin jami'a a Jamhuriyar Nijar. To, Saudiya ta gayyaci jakadan Iraki a ƙasar kan abin da ta kira barazana ga ƙasarta da kuma ƙasashen yankin Gulf bayan an kai wani harin jirgi mara matuki cikin ƙasar daga Iraki. Ministan harkokin wajen Saudiya jaddada Iraki muhimmancin sanya ido kan waɗannan barazanar da kuma hare-hare. Ɗan takara da ke ɗasawa da ƙungiyar Tarayyar Turai Peter Magyar ya lashe zaɓen 'yan majalisun dokokin Hungary da gagarumin rinjaye, inda ya washe da abokin karawarsa Viktor Orban, wanda ya shafe shekaru 16 akan karagar mulki. Wannan na zama wani gagarumin sauyi a ƙasar mai yawan al'umma biliyan 10. Tuni Orban ya amince da shan kayi, inda nan take ya taya abokin adawarsa murnar lashe wannan zaɓen. Da mutane 100 ne suka rasa rayukansu, mafi yawansu 'yan kasuwa, yayi wani harin kuskure da rundunar sojin Najeriya ta kaddamar akan kasuwar Jilli da ke kan iyakar Borno da Yobe a arewacin Najeriya. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Shaidun gani da ido sun tabbatar da mutuwar fiye da mutane 100 a harin na kasuwar mako-mako ta Jilli da ke kan iyakar jihohin Yobe da Borno, yayin da wasu ke cewa adadin ya kai 200. Wani da ya nemi a saka sunansa daga yankin da lamarin ya faru ya yi mana ƙarin haske.
A halin yanzu gaskiya al'ummar yankin Jilli da ke karamar hukumar Geidam Local Government suna cin hali, mawuyacin hali sosai gaskiya, don an yi rashi sosai a wannan yankin. Mutane suna tsaka da cin kasuwa kamar misalin ƙarfe 2 na rana, to ba tare da jin alama ko wani kara na wani abu ba, kawai dai mutane an ji fashewar abu ne. To juyawa da mutane za su yi kafin su ankare, wasu barin jikinsu ya fita, wasu dai da sauransu, to sai aka fara guje-guje.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta tabbatar da mutuwar fiye da mutane 100 ita ma, inda ta yi Allah wadai da wannan hari. Ga abin da daraktan ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya shaida mini.
Mutane fiye da 100 an tabbatar sun mutu, kuma wasu suna cewa za su kai 200. Mu Amnesty International muna ƙara Allah wadai da wannan abu, domin bai kamata fararen hula ya zama na cewa ana kashe su ta yadda aka ga dama ba, da sunan cewa ana ƙoƙarin a samar da tsaro. Tun daga shekara ta 2017 muke tattara bayanai akan irin wannan hare-hare na ganganci da sojojin Najeriya suke kaiwa da suke kashe fararen hula. Ya kamata a yi bincike kuma a tabbatar da cewa an yi hukunci, an biya diya, domin waɗannan rayukan bayan Allah bai kamata su tafi haka kawai ba.
Ba wannan ne karon farko da sojojin Najeriya ke kai makamancin wannan hari ba da suke kira na kuskure kan fararen hular da ba su ci ba ba su gani ba. Hawalar Gwangwazo, RFI Hausa.
To, a Najeriya an gabatar da hukunci akan 'yan ta'adda 386 bayan da aka gurfanar da su a gaban kuliya a Abuja, fada gwamnatin ƙasar, a ranar Juma'a da ta gabata. Hukuncin da aka zartar 'yan ta'addar ya kama daga zaman shekaru 2 zuwa 3 har 5 a gidan yari.
Shin wani tasiri wannan hukuncin zai yi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar da ta shafe tsawon shekaru? Dr. Yahuza Getso masanin tsaro ne a Najeriya.
Bana tsammanin ta kowace irin fuska wannan hukunci zai iya zama mai tasiri dangane da bin hanyar ma magance tsaro, ballantana magance shi. A illa dai kawai wannan an yi wani abu ne wanda ake cewa jirwaye da kamar wanka. Domin inda abin da ya kamata a yi, ai da an yanke hukunci irin hukuncin da su masu aikata laifuka.